Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Shekau ya bayyana inda 'yan Boko Haram ke samun kuɗi da makamai dab da zai mutu. Kafin ya bar duniya, Abubakar Shekau ya faɗi inda Boko Haram ke samun makamai. A wani sako da ya shiga hannun 'yan jarida, an ji Shekau yana waɗannan bayanan. A wani ɓangare na saƙon sauti da Abubakar Shekau ya fitar na ƙarshe, Hun Angel ta ce ya ɗauko bayanan Boko Haram da ƙungiyar Alƙida da ISIS. Jarida ta bayyana cewa Abubakar Shekau ya yi wannan bayanin ne wanda ba safakai aka saba jinsa ba. A wannan sako da shugaban ƙungiyar Boko Haram ya fitar dab da zai mutu, ya bayyana abubuwan da suka jawo saɓani tsakaninsu da kihiyarsu ƙungiyar ISWAP. Da alama Abubakar Shekau ya yi wannan magana ne a gaban wata tawaga inda ya faɗi salsalar alaƙarsa da Alƙa'ida da mubaya'ar da suka yi wa SIS. Asali lokacin da muka fara shigowa jeji da zama, ku saurari bayani na da kyau. Da farko na yi mubaya'a ga ƙungiyar Alƙida, in ji Abubakar Shekau. Daga nan sai tsohon shugaban ƙungiyar 'yan Boko Haram ya shiga cewa akwai wani yaron 'yan ta'addan da ke raba mana kayan yaƙi a Nijeriya da Mali. Bayan wata tafiya da aka yi, wannan mutumin ya dawo musu da naira miliyan 50 da makamai. Da yake wannan jawabi, Shekau bai yi cikakken bayani ba game da wannan kuɗi, amma ya ce waɗannan miliyoyi su suka jawo baraka a tafiyar Boko Haram. Wasu daga cikin sojojin Boko Haram, a cewar Shekau, sun buƙaci a raba musu wannan kuɗi domin su yi amfani da shi, da alama bai yarda da hakan ba. Daga baya hukumar ta yi ram da wannan mutumin da ke taimakawa 'yan ta'addan da aka ɗaure shi a watanni 6 yayin da yake ƙoƙarin kai sako daga ƙasar Mali. Shekau ya ba da labarin yadda aka bashi shawarar yayi shugaban ISIS mubaya'a Abubakar al-Baghdadi, hakan ya sa aka tabbatar da shi a matsayin gwamna. Ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.